Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwana al'ummar Nijar, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Yau muna da 8 da watan Bature, shekara ta 2023, hijira tana 1445. A yau ranar Juma'a da misalin ƙarfe 1 da minti 29 muke tura wannan bayani. Ga wa'inda suke so su ga lalle ilalla wanga bayin Allah guda biyu wanda Allah ne ya haɗa soyayya tsakaninsu, mai girma mai sai Muhammad Bazoum da mai girma Issoufou Mahamadou, da ƙarairayi ga al'umma suke nan ga ci gaba ga yi, ga wa'inda suke sare sarƙansu da sauransu, da magana cewa Ali Muhammad Manzo Washa ba kowan kowa kake ba. Ai babu wani ɗa da aka haifa ya fito da mukaminsa ko da daraja. Allah subhanahu wata'ala shine yake bai bawa daraja ya ma daraja, kuma mun wa Allah godiya. Kuma wannan tabi'a ta siyasa tabi'a ce wanda ba wanda yau zai ce shi ya jawa kansa daraja, a'a, dama tabi'a ce mai harshen damo. Yan adawa wa'inda ba su ƙaunar Bazoum ko mai girma Issoufou Mahamadou, to zai kasance sun muto suna maganganun cewa kai baka da hankali, kai mahaukaci ne. Wa'inda kuma suke son Issoufou Mahamadou, suke son mai girma mai sai Muhammad Bazoum, su kuma sai su ce mun gode da ƙoƙarin da ake, Allah saka da alkhairi, ana yin ƙoƙari. Kenan abin da aka ce ra'ayi ne, ka riƙe naka in riƙe nawa. Baka gaba naku laifin kun danne naku laifi tudu ne aka ce ko kun birje naku, namu kuke hangowa. Ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma ga waɗanda suke kira su 'yan tarayya ne, su jigajigai ne, su sun ci arziki a tarayya, amma ga sunan sun yi haƙuri sun rungumi kaddara, sai ku kun tsaya kuna kaza kuna kaza. Wannan ganin damar ku ne. Wa'annan bayin Allah kafin su zama shugabannin ƙasa muke ƙaunar su. Mai ga hatta mai girma Issoufou Mahamadou, lokacin da muke ƙaunarsa kafin ya zama shugaban ƙasa ne muke ƙaunarsa. Kenan ba yadda ya zama shugaban ƙasa ba ne muka zo neman kwangila, muka zo neman a ba mu abin da za mu zabga sata. Dama masoya ne mu na zahiri. Kuma yanzu da suka fada cikin ha'ula'in nan sai mu bar su? A no, ba haka nan ba ne. Kuma ni Ali Muhammad Manzo ni na san matsayina, tunda ina tsaye da bayan gaskiya kyam, na ki in bayan ƙarya. Ba zan taɓa bin ƙarya ba don ubanta ko mun kwalle ta wallahi. Muna nan a bayan gaskiyar nan. Wa'innan bayan Allah, Allah fidda su daga cikin baƙin cikin da suke ciki, barantana ma babu baƙin ciki. Duk mutumin da ya tsayanta Allah ɗaya ne, yake da tawakkali a cikin zuciyarsa, wallahi duk yanda kaga kana ganin ka kwauna masa baƙin ciki dan hawan jini ya kama sa, wanda hawan jini yake kamawa wanda ba shi da tawakkali ga Ubangiji Allah subhanahu wataala. Mai girma Issoufou Mahamadou, ku yi ku kare, ku haƙa, ku haƙa, ku tona, wallahi ba Allah sai kun bar shi. Mai girma mai sai Muhammad Bazoum, da yardar Allah duk wacce za ku yi ku yi, sai kun gaya cikin farin ciki da mu gabaki ɗaya. Muna nan jira baba zai fito da yardar Allah mu yi warshe gare walle mu yi murna. Yan uba ku yi kuka ku yi baƙin ciki. Wannan shine saƙon da muka hudda a wannan rana mai albarka. Allah ya ba mu sa'a cikin nasara. Tarayya muna nan kyam, amma ta tare da mai girma Issoufou Mahamadou, ta tare da mai girma mai sai Muhammad Bazoum. Kuma muna bincikawa, muna jin ƙarin bayani. Wannan ma zai nuna muku a su wa'annan bayan Allah su mai girma Issoufou Mahamadou sun ƙi su ba da kai bori ya hau. Ai ga yaran su nan je ma an je an kama ko? Ha? Haruna Fafo yake ko wane ne? Ai an je an kama hijiya. Kuma yaron Muhammad Isu ne. To me yasa aka kama shi? Daga yin magana ne fa wani malami ya fito ya yi maganganu ya ce mai girma Issoufou Mahamadou shine shugaban bandi na Nijar, wa iyazu billah. Ya wuto yawa malamin nasiya, bidiyon ga yana akan Facebook. Shi kenan kawai aka haɗa wani kwamati na 'yan sandan farin kaya, security CID, aka je da bindigogi, aka je gidan aka kamo shi. Ana kama shi muka samu labari, iyalinsa suka kira suka ce an kama wani, muka ce ba komai, a ci gaba da haƙuri. Dama masoyi na kirki, ai in an kama ubangidanka soyayya ta kirki in kana kusa, to ai gara ka je ruwan da zai ci ku ci ku tare. Wannan shine magana. Mu je gaba da zuwa da ku insha Allah ta'ala, babu gudu babu ja da baya. Masu kiran mu yan maba, ku ci gaba da yi, da yardar Allah za ku koma yan maba. Masu kiran mu mabarata, da yardar Allah in bara matsala ce za ku koma mabarata in Allah ya yarda. In kun kira mu da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi. In kun kira mana da sharri da wani suna wanda ba namu ba, Allah ya jarabe.